Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku mutane daban-daban da suka shafi ƙwararru ta fuskar siyasa, harkokin tattalin arziki, masana harkokin tsaro, sarakuna, mata da matasa, da har ma 'yan kasuwa, manoma da makiyaya da sauransu, domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da za su iza a wato ƙasar mu Najeriya a tafarkin ci gaba mai ɗorewa, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranci shirin. To, kamar yadda aka saba dai a kullum, mukan shigo da sababbin a wato fuskoki da kuma waɗanda suka jima suna shigowa cikin zauren domin duba akan a batutuwa daban-daban. A yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa ne, wanda kafin na gabatar muku da shi, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, ku dai gyara zama, za mu shiga cikin shirin kai tsaye gadan-gadan. Ku dakace mu. To, haka yake, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, yau dai rana ce ta Alhamis, wato 5 ga sabon wato wannan wata na farko na sabuwar shekara, wato Janairu na wannan shekara ta 2023, wacce kuma ta dace da 12 ga watan shida na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To, kamar yadda na gaya muku kai tsaye, a halin yanzu muna tare da bakon namu na yau, wato matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar wato neman kujerar ɗan majalisar tarayya daga wato mazaɓar Mayo Belwa, Jada, Ganye da kuma Toungo a jihar Adamawa, wato zuwa majalisar tarayya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar YPP, wato Honorable Nuruddin Aliyu Hamman Yero, wanda ya taɓa shigowa cikin a shirye-shiryenmu na wannan gida inda ya tofa albarkacin bakinsa. A yau mun sake karɓan bakuncinsa domin duba waɗansu ɓangarori na takara da manufofi da kuma ma dalilin da ya sa ya fito a wato yake neman wannan kujera. Honorable Nuruddin, barka da shigowa.
Barka Malam Umar, barka masu saurare.
To, masha Allah. To, watakila a baya za mu iya ɗauka maganganun da kai a matsayin shimfiɗa, amma yanzu tun da muna da isasshen lokaci da za mu tattauna ta awa guda, bari mu fara da ɗan maida ka baya kaɗan mu ji menene dalilin ma da ya sa kake neman wannan kujera ka wakilci wato al'ummarka ta Mayo Belwa, Jada, Ganye da kuma Toungo a majalisar tarayya.
Eh, Malam Umar, na gaya maka a kwanakin baya da na zo, abubuwa da yawa da ya kasance wanda kuma ya sa ni na tsinci kaina cikin siyasa. Amma mu ajiye wancan gefe. Siyasa abu ne wanda yanzu democracy ta riga da ta tsaya. Ba za a sake koma baya ba, zai yi wahala.
Soja su sake?
Zai yi wahala. Zai yi wahala sabili da wayon mutane na yarda da tsarin mulki yanzu ya karkata ga mulkin demokradiyya. So komawa baya zai yi wahala. Ko shi soja mai damara, maganan ya yi tunanin karɓar mulki zai yi ɗan yi wahala. Sabili da su ma suna cikin mutanen da suke taya demokradiyyan ta tsaya da kyau. Don haka kuma tun da mun yadda da cewa wannan demokradiyyan yanzu ita ce kaman zan ce mota kenan na ɗaukan kaya a isar da saƙo. Don haka dole ne kowane matashi, kowaye a society, ya yadda da wannan abun kuma ya sa hannun shi a ciki. Ai abu ne na gyara, Malam Umar. In dai ka yadda da cewa wannan abun ga yadda za a yi shi, to ina laifin ka sa hannunka ciki?
To, gaskiya ne.
Ba.
Eh, babu laifi.
So a dalilin haka din da waɗancan abubuwa da suka bi baya da na samu kaina cikin siyasa, amma na zauna na yi nazari, na ga cewa lallai ba daɗi nake ji yadda ake gudanar da tsarin demokradiyyan ba.
Sai To.
Kuma in dai da gaske ina so na ga canjin nan da nake tunani in aka same shi zai taimaka ma mu namu zamani, kuma zai shimfiɗa mu zamanin da za su zo baya hanya madaidaiciya, to lallai lallai ne na sa hannuna ciki.
To amma me kurakuran da kake ga dimokuraɗiyyar tana ɗauke da su?
Ai Malam Umar, kurakuran suna da yawa, kai dai kawai a ƙirga wasu. Amma in ka ce ai kurakuran da ake tafiya da su ai ma zai cinye mana awa ɗayan ba mu kare ba.
Eh, za ka kirge
Sabili da ita kanta siyasan tun da aka fara shi, kaga dai mun same shi na tsari daban-daban, amma wannan yanzu muna kashi na huɗu.
Eh, ƙwarai.
Daga 1999 shine kashi na huɗu ko?
Tara, Eh, haka ne.
To daga dawowan shi zuwa yanzu ana neman shekara 24. Ai ya kamata a ce a shekara 24 nan, in dai an shimfiɗa tsari masu kyau da hanyoyi na demokradiyya, to yanzu lallai lallai magana abun da talaka zai ci ba zai zama matsala ba. Inda yaro zai je ya karatu isasshe da za ta wayar masa da kansa ko kanta, ya gane meye ne haƙƙin shi daga gwajin al'umma, sannan kuma haƙƙin al'umma a gwajensa. To gaskiya da an riƙe demokradiyya da gaske, da an wuce wajen nan duka yanzu. Amma har yanzu kamar muna taku na farko ne. Babu tsarurrukan, an mai da shi abun for short, an mai da maganar siyasa hanyar neman kuɗi, Malam Umar. Ta ina siyasa ya zama maganar neman kuɗi? Ta ina? In dai ana so abu mai kyau, wani ƙasa ne kaga suka mai da siyasa abun neman kuɗi suka aiwata?
Sai dai kasuwanci su, in kana maganan manyan attajirai za ka ga 'yan kasuwa ne, ba 'yan siyasa ba.
Haka. To amma da zaran kun ce siyasa abun kuɗi ne, wanda za ka je an zaɓe ka baka da komi, ka dawo baloniya, amma ba laifi mutanen gari kuma su ji daɗi a yi murna da kai, to lallai an shiga hatsari. Demokaradiyya ba wajen neman kuɗi ba ne. Ba maganar neman kuɗi a ciki. Ka shigo, na ga wannan abun yadda aka yi shi bai yi ba, na zo na ce to wannan kujeran kofin nan ba haka Ya kamata ya zauna haka.
Ya kamata ya zauna ba.
To aiki na zo na gyara ma kofin nan zama.
Ya zauna haka.
In matsa. Sannan kuma wa'inda kofin nan take musu amfani su amfana da wannan gyaran da zan yi. In na tafi, wani ma ya zo ya gani ya ce a lalle gyaran ta yiwu, amma kuma a sake haka ya ɗaura.
Shi ma ya ɗora daga
To amma Malam Umar, an mai da shi abun neman kuɗi yanzu, ba da ya kiran suna, amma in ka ce za ka duba 'yan siyasa da aka zaɓe su katakar ba su da komi suka shiga Cikin majalisa misali, ko kuma suka shiga
cikin majalisa. Madafun iko, tunda ba majalisa kawai bane.
madafun iko Ba majalisa kawai ba. Amma yau da zarar mutum ya ƙirga shekara 4 a ƙasa, sai ka same shi shine mai sayan gina plaza, shine mai hawan manya-manyan motoci, yana shiga yana zama, ka gane? Amma su mutanen da yake wakiltansu, inda aka samu barnan kenan.
Yawwa, to.
Babu wanda zai tambaye shi me kai mana, amma kai ga abin da kai makanka.
dalili, To amma me yasa ba sa iya tambaya su?
To ai
Saboda watakila sun karɓi kuɗi ko kuwa?
Of course, it takes two to tangle. Ban san yadda zan sa shi da Hausa ba, ka gane? Amma an ce hannun da ya karɓa dole baki ya shiru, ido kuma ya ji kunya.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, tabbas.
Ka gane? To wannan abun ko yaushe muka zo na muna hiran shi da manya, ba mu sani ba ko abu ne wanda aka yi shi musamman don a gurɓata abun, amma dai sun yi tasiri gaskiya. Su 'yan siyasa da suka shuka wannan sharrin a demokradiyya, gaskiya sun yi tasiri, sabili da yanzu an talauta tattalin arziki.
mutane,
Abincin da aka yi wa mutane ƙarya za su iya ciyar da kansu babu, Malam Umar. Kana zaune kana ganin ɗanka yana zaune a gida, kana sha'awan shi tafi makaranta, amma ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
An koro shi daga university, ya dawo strike. Na secondary school din baka da kuɗi. To ya za a yi mutum ya zo ya ce maka ga 5,000 ka daure?
Ba za ka karɓa ba. Wato wanda suka yi ƙoƙarin su lalata al'amuran su kamar sun samu nasara.
Sun samu nasara. So gyaran kuma yana da wahala, Malam Umar. Gyaran in za a yi gaskiya zai ɗau lokaci. Ta wani jiya muka yi tadi da shi, Ya ce in ba an samu juyi kan juyi ba na mutanen kirki suna shigowa siyasa, suna karɓan shashi-shashi, kuma a haɗu a karɓi wannan abun a hankali. Ya ce to kawai, ya ce ai yanzu ɗin ma ba wai babu mutanen kirki ba ne. Ya ce akwai, amma ba su da yawa. In suka yi magana ma kusan ma ba za ka ji su ba. That means gurɓatattun su suka Mutum kawai ya shigo shi, kun zaɓe shi, kuɗi yake nema, bai da wani hikima ko kaɗan me zai yi wa mutanensa.
sun fi yawa, eh.
To yanzu ka duba irin shi ne kuma wayanda suka samu cikin wannan hatsarin, su ne waɗannan fati guda biyu manya a sama.
To, da PDP da APC.
da APC sun ɓata ƙasan nan ko ta ina, sun ɓata ƙasan nan, Malam Umar. Yanzu sai dai kawai suna competition na blame. Wannan ya ce Na zarge-zarge, a kai kai kaza, wannan mai ce kai kai.
Na zarge-zarge.
To amma in za ka zauna ka gani me bambancin mutumin APC da PDP, kawai ne ya fita daga ɗakin na ya shiga na ya canza kayansa.
Ba bambanci.
Ba bambanci, mutane ne iri ɗaya. So in ba Najeriya ta samu Allah ya ceci ƙasar nan aka samu sauyi na mulki ba, ko kuma su fatin su gane sun yi barna, su dawo su daina ɗaukan mutane bisa ga abin da suke da shi, amma su ɗauka kan cancanta. To in dai za su dawo su yi gyaran nan, to su suna da opportunity su yi gyaran fiye da ƙananan fati. Amma in ba za su iya haka ba,
To dole fa ƙananan
dole ƙananan ne za su tashi, sannan talaka kuma ya ankara. Ba alherin da aka shuka masa yau shekara 24. So in zai yi gyara, ya nemi canji. Canjin kuma tun da wayannan ba su da niyan yi, to ya bi ƙananan a girma tare da su, shi ma ya sha wahala a yi gyaran da shi. To shine yanzu matsayin da muke kai. Amma waɗannan sun ɓata wannan abun, Malam.
To yanzu tun da ka kawo wannan batu, sai mu duba akwai wasu rahotanni da suke yawo wanda har ma na ga Majalisar Dattawan Arewa ta fito ta yi magana, ta nuna takaici akan yadda aka ce ana bi karkara ana sayan ƙuri'a akan naira 2,000 a hannun mutane, su ba da katin zaɓensu a je a ba su naira 2,000. Kai da ka ji wannan rahoto, shin za a iya ma yadda talakan Najeriya zai sayar da abin nan 2,000 dai? Watakila ko cefanen kwana 2 din ba za ta yi masa ba. Ya ka kalli wannan rahoton?
Da farko zan yadda. 100% na yadda talaka zai iya yin haka, amma Saboda talauci.
Saboda talauci?
Matsifafa a duniya shine talauci. Shi yasa Allah ma ya ce ku roƙa ya kare ku da sharrin talauci.
Talauci, haka ne.
Malam Umar.
To amma 2,000 za ta warkar da talauci?
To ai baka sani ba, to ai baka sani ba, Malam Umar. Yanzu shi wanda aka bashi 2,000, ba 2,000 yake gani ba. Baya damuwa da 2,000. Shi damuwan shi bukatan shi na wannan lokacin.
Lokacin to.
Because matsin ya yi masa yawa.
Subhanallah.
Ai matsi ne, Malam Umar. Matsi, idan ka matsi mutum ya yi yawa, yanzu kana nufin mutumin da ke karkara, yana da katin zaɓe, yana zaune a karkarar nan, bai da komi, gidan shi ba abun da za a ci ma babu, yaran shi ko kayan sawa ba su da shi, sai kawai ga kanan ka leko ka tambaye shi yana da katin zaɓe, ce maka eh. Ka ce mishi to tunda ba abun da yake da shi, gashi kuma yana cikin hali na babu babu babu, 2,000 na za ta taimaka mishi? Sai ce maka me zai yi da katin?
Subhanallah.
Yes, yanzu da za ka zo na ka yi masa fassaran barnan da ya yi wa kansa.
Subhanallah.
Ai ni da kai muka yi lissafi. Idan ka raba 2,000 a kwana 1436.
To na shekara 4.
Na shekara 4. Naira 1 ne da
Da 'yan kwabbai kullum.
Kullum. Wanda yanzu in ya leƙa wani shago da ita har mari za a ɗaura masa.
Ya, babu ma abin sayarwa da naira.
me zai siya da naira 1? Babu. Naira 1 ma ba ta yawa.
Naira 5 ma yanzu ba ta cika sayan wani abu ba.
Me yake yi? Ko cingom yanzu ka shiga wani shago za ka saya, za ka ci maka 10 naira. Ka gane? So maganan yarda, ni na yarda za haka. Amma Malam Umar, muna da duty a matsayinmu na mutanen gari. Allah ya halicce ku sabili da ku yi essence na humanity service ne.
To.
Yes, service ne.
Shine Manufa.
Malam. Yane manufa. Service ne. Ku bauta ma Allah, sannan ku kyautata ma junanku.
Ai Allah ya ce ya halicce ku don ku bauta masa. Ko?
Sosai.
To amma kuma tsakanin ku fa a kyautata ma juna. To Malam Umar, mun saki wayar ma juna kai bisa ga akan yanci. Siyasan nan yanci ne, Malam Umar. To amma akwai ƙarancin wayarwa.
akwai ƙarancin wayar da
Kai kana gadara, ka je ka yi makaranta, ka samu digiri naka, ka dawo ka samu aiki, ƙauyen da ka fito sai ka fara kyamansu. Ka dan samu kuɗi kaɗan, sai ka gudu ka tafi wani waje ta mai gida na jiya din ya ce GRA.
Eh, lalle.
Sai kuka ja layi.
Lalle an ja layi.
Da talaka. Ba mai giya mishi mai demokuraɗiyya, ba mai giya mishi alherinta da sharrinta, ba mai wayar mishi da kai a kowane al'amari na rayuwa. Shi dai kawai ya ji ana yanka katin zaɓe, ya je yanka, yana jira, bai ga inda za a buga kalangu ta ina za a biya je zaɓe. Kuma yanzu an zo matsayin da ana bashi kuɗi ma karɓi katin shi, watakila mai aka kare zaɓen ko ganin katin ba zai yi ba. Sai aka sake shekara 4 ya je ya rijista, ya ce yana neman wani katin, a ce kana da shi dama, double registration, a yi blocking incin shi na zaɓen mata ɓata.
Inna lillahi. To.
So gudun da muka yi a society mu, kyaman talaka da muke yi, mu da muka yi muke cewa mun yi karatu, shine kawo mana hatsarin nan. Ba wayar ma
juna kai.
Juna kai. Haƙƙi ne a kanka. Mutumin nan bai yi karatu ba. Kuma yanzu in ka duba har yau, the educated da kuma da uneducated, bar ma maganan under, wayanda suka yi karatun da wayanda ba su ba gaba ɗaya musa kawai a kashi biyu. Mu wanda muka ce mun yi karatu ba mu wuce kashi 15 ba.
Cikin 100.
In yi yawa 20. Educated mutane a Najeriya, gaba ɗaya
Saura 80 duka. An hana karatun daga tsarin primary, secondary, duka ba karatu mai inganci in dai gwamnati ake yi.
Yes, babu.
Wasu ƙauyukan ma ba makarantu.
Babu makarantu. Ai shi yasa na ce maka an ja layi. Kai da ka lallaba, kai da ka ɗan yi ƙoƙari a ƙauyen ku, ka je kai karatu, maimako ka dawo ƙauyen ka wayar wa mutanen ku kai. Ai karatu ba wai sai na shiga class ba. Ilimi ai ba na shiga class kawai
ba na shiga aji ba ne kawai, sosai.
Ka wayar wa mutanen ku kai. Amma sai zamana da zaman ka samu wannan matsayin na rayuwa, sai ka ja layi, kai maka ce ai kai ma za ka shiga layin masu hali ɗin nan. So sai muka yarda society. To abun da aka yadda shi kuma, ka sani Malam Umar, kowa na iya ɗauka ya amfani da shi yadda yake so ya sake yarwa.
To, subhanallah.
Yes, abun da society mu ya dawo kenan yanzu.
To bari mu ɗauki waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, amma farko mu fara da me yasa duka cikin jam'iyyun nan da ake da su, in ma ka kaucewa manyan jam'iyyu kamar yadda ka ce ai akwai waɗansu, me yasa ka zaɓi YPP a arewa, ga nan irin su jam'iyyar Kwankwaso, ga sauran jam'iyyu na Peter Obi wanda ake ganin su SDP ɗin nan, su PRP?
Eh, na gaya maka jam'iyyar YPP, mu mun fara da APC ne. Na taba ba da labarin nan.
Haka lallai.
Mun fara da APC ne, amma lokacin ni bana ma tunanin tsayawa Gaskiya, I like to give this story ko da yaushe na ba da wannan labarin sabili da yanda na tsinci kaina cikin siyasa.
takara.
Ban ma nemi maganar tsayawa ba. Wani ne na yi alaka da shi dan siyasa. Na ga alama yana da sanayya sosai a yanayin yanda al'amarin ƙasa da kuma yadda za a samu canji a APC, sai na bi shi. To binsa da na yi, sai muka samu matsala da APC, maganar sayan fom da meme ɗin nan.
Haka ne.
Sai muka ce mu ba za mu iya ba. To barin da muka yi APC
Lokacin da APC ta kai fom har miliyan 100.
miliyan 100.
Lalle.
Kamar jarin da za a sa a Twitter ko Facebook. Shine kamar irin jari da za ka kai a babban kamfani. So muka ga haka, sai muka ce to mu nemi party da take da ƙaramin abin nan, sauƙi.
Sauki, eh, na.
A gari neman ne sai muka sauka hannun YPP.
To na.
To da aka sauka hannun YPP, garin negotiation, yarjejeniya da yake yadda za a yi mu shigo din, sai aka ba da shawarar nima tun da na shigo tafiyan nan da ni aka fara, why not
Eh to. kai ma kai takara.
Na yi takarar, sabili da shi wannan wanda nake soyayya da shi, nake so na ga ya samu ya shiga siyasa, na taimaka mishi a gefe na.
Abinda fa ya shigar da ni siyasa kenan. An ce da farko a sai na ce ni kan ba zan iya ba. Da muka sauka reps, na ce to zan guda. To a haka ne na ɗauki YPP na je na fara. To da muka yi nisa, na fara samun invitation from other parties din. But already mun riga da mun yi affirmation kamar primary saka, because ni kaɗai ne dan takara.
Oh, to an tabbatar da kai.
An tabbatar da ni. So kuma shi da muka fara da shi, abubuwa dai suka yi ta faruwa, sai ya zo ya bari. To ya zo ya bar YPP, sai ya sake komawa APC.
APC kuma lallai.
So ka gani kawai yanzu kaman kai kaɗai ka rage. So na na Riga da na shiga.
To kuma ka riga ka shiga.
So na ga cewa ba ta ni barin shi ba zai zama mini alheri ba, sabili da duk da ban taɓa yin siyasa ba, na shigo siyasa kawai na leƙa a ce na fara abu kuma na gudu. Gobe ina iya dawa, mutane za su ce a To amma kuma Allah da ikon shi, da na shiga din, abubuwa da yawa sai suka yi ta Canzawa.
wannan ba da gaske. canzawa.
Me ya canza? Su mutanen karamar hukuma na ba su taba samun wannan kujeran ba yau shekara 24. To yanzu sai suna ganin wannan dama ne su samu kujeran nan. So ba za ma su bi maganan party ba. Kawai za su yi dan takaran tun da shi dan garin su ne.
Wacce ce karamar hukumar naka cikin waɗannan guda huɗu?
Mayo Belwa. Mayo Belwa.
Mayo Belwa. To ba su taba su yi.
Kaga mun yi ba su taba ba. Kaga shekara 24 da muka yi, Tongo sun yi shekara 12.
Wai wai. A cikin 24?
Yes. Ganye suna neman shekara na 8 yanzu. Jada sun yi shekara 4.
Wai wai wai. So Mayo Belwa ba ta taɓa
So Mayo Belwa ne ba su taba ba. So yanzu ne kashi na farko mutumin Mayo Belwa ya kai ga ballot box. So in muka yi sa'a, mutanen party nan gaba ɗaya PD, shi yasa na ce maka maganan PDP ko APC ko me, mu yanzu a Mayo Belwa maganar reps ba ma yin shi. Muna so ne mu ga mu ma in muka samu kujerar nan, me za mu yi wanda zai, tunda muna zargin wayanda suka yi wannan abun ba su yi abun da ya kamata ba.
Tawa, haka ne.
Wani gyara ne za mu kawo su so that a cire maganan kabilanci ko addini ko wani abu a zaɓen waye ya kamata ya yi wakilci. Watakila in muka yi sa'a muka kawo kujerar nan, za mu kwatanta wannan abu. Sai ya zama na ko da kai da kasance gobe kai ma mutumin Mayo Belwa ne, kuma kana neman kujerar nan, ba za a ce a ai don kai mutumin Mayo Belwa ba, a za a duba me za ka iya yi ne a zaɓe ka. Ko kuma in ka sake fitowa daga wani yankin, ko Jada ko Ganye ko Tongo, mutanen garin ba za su yi ɗauki nauyin wai don ka zo daga gujin su ne kawai su zaɓe ka ba. Ka gane? Yes, a yanzu haka shi muke playing mu a Mayo Belwa, muna so mu ga mutumin Mayo Belwa ya gwada. Kaga wannan sentiment ne.
Eh, na gane.
Gane?
Amma dai tunda ba ku yi ba,
Tunda ba mu taba ba, kuma su sun taba, kuma mun ga abin da suka yi, to ai ba laifi ku nema a ba ku din ku gwada. Ai kuma a siyasance kuna da wayanda suka yi makaranta, kuna da yan kasuwa, kuna da duk wanda ya kamata ya tsaya siyasa, muna da shi a Mayo Belwa.
Amma bai taba samu ba.
Bai taba samu ba. Akwai wanda ya nema a PDP ya je primaries, amma Allah bai masa abin nan ba, nasara ba. Ka gane? So za mu tafiya haka. Abun da ya shigar da ni YPP kenan. So kuma kaga sai na kasance banda ina da gwamna a YPP, ina da banda senator, members House of Assembly da ya kamata mu yi aiki da su guda shida, mutum ɗaya rage, sai ni. So a yanda aka yi na samu kaina YPP kenan. Amma muna yi ma Allah godiya sabili da mutane sun karɓe mu. Wala Allah maganganun da muka gaya musu ya kwanta musu a rai. Wala Allah kuma
So suke su gwada.
So suke yi kawai su gwada su gani wannan me zai kawo daban, sabili da mun yi ta gwada waɗannan.
Sauran ƙananan hukumomi uku nan da ka yi maganan sun daɗe suna yi, ka shiga cikin asalin karkara ka kuma fahimtar da su?
A ban je karkara ba. Amma shine yanzu plan da muke da shi a ƙasa. Sabili da muka yi flag off na zaɓe, Na ƙaddamarwa.
Ƙaddamarwa.
Mun yi Mayo Belwa tana da ward 12.
To ita kaɗai?
Ita kaɗai. Jada wanda take bin mu tana da ward 11. Ganye suna da 10. Tongo suna da 10. In ka da duka 43.
Ha, to Mayo Belwa ita tafi yawan ward, kuma ita ce bata taɓa yi ba?
Yes. Haka. So yanzu da muka yi ƙaddamar, sai muka ce to bari mu zagaye Mayo ward 12 nan. Mun zagaya duka.
To sai muka ce to bari mu huta sabili da akwai jiki da jini.
Haka na.
Kuma na ga wayanda nake aiki da su kowa ya jigita. Na ce to bari dai a ɗan ɗau lokaci a huta, a yi nazari, a dawo sai mu riƙe Jada, sai su mu zagaye 11.
In an huta,
Amma yanzu haka a Jada abun da muka yi don mu gaya musu muna hanyar zuwa, mun buɗe ofis a kowane ward. Mun tura an kakkama mana ofis kowane ward. So yanzu in muka je za mu zagaye ward 11, mu yi harka da mutanen ward ɗin, mu gaya musu matsayin da muke tunani a demokuraɗiyya ya kamata suke, ba inda aka ajiye su yanzu ba. Mu tattauna da su, ba maganan kasan koyaushe, Malam Umar, ina faɗan magana nan da ina gaya mutane, ka daina zuwa kana yin alkawari
wanda ka san ba za ka iya cikawa ba.
Ko wanda ka san za ka iya cika, ka yi wa mutane fatan alheri kuma ka tsaya akan gaskiya. Ya za ka yi alkawari? In ka ce za ka yi alkawari yanzu, misali ka je ka ce wa mutum, wallahi tallahi in kuka zaɓe ni zan yi muku gada.
In na samu nasara. Lalle kuwa, sai da ka je abin ya gagara.
So ni na gaya wa mutane da yawa, duk inda na je ina ganin yanayin wajen, kuma ina ganin yadda mutane suke ƙoƙari da rayuwa. To amma maganan wai na ce muku lallai in kuka zaɓe ni wannan matsalan ta ƙare, wannan ai ƙarya ce babba.
Gaskiya ne, bayan ka san ba karewar za ta yi ba.
Yes, ba zan iya ba.
Sai dai a kawo.
To amma zan gaya muku gaskiya, akwai basic abu na rayuwa wanda in aka yi shi, to lallai lallai ba za ma ka sani ba, wannan abun zai lura da abubuwa da yawa ta baya.
Kamar me yake ne?
Yanzu misali, idan kai ka taimakawa, misali ya ce akwai abun da ke kashe, yake hana production na food items a yanki, misali a ce rashin magani ne na feshi. Ka tambaye ni misali ko, sai ya zamana sai kai don an zaɓe ka ɗan majalisa, sai ka je ka nemi wani kamfani masu yin maganin feshi, sai ka yarjejeniya da su, ina da manoma 150,000.
Na gane.
Misali nake baka. Ina da manoma 150,000 wanda a cikinsu duk lalaci babu wanda ba zai iya fitar da buhu 20 zuwa 50 ba a ƙarshen damuna. Don haka kana da kasuwa mai yawa a wajena in ka zo.
Idan ka zo.
Don haka maimakon kana neman magani wayanda za su sayi maganinka, ni zan yi wa mutanen nan magana, ka bani bashin wannan abu, na baka 25% ko 50%, so da kai ma kar na durkusar maka da hanyar kasuwancinka.
Sannan ni kuma in suka yi noma
Ni kuma in suka zo, so da ban takura su ba, amma a sabil da ina so su fitar da amfanin gonan da za su ciyar da kansu, za su shiga kasuwa kuma su sayar su riƙe kuɗi a hannu. In muka zo sai mu ce to kai mai gona kana buƙatan buta biyu ko uku, wannan abun duka duka kuɗin shi 20,000 ne, mun baka, amma yanzu ba ka kawo ko da 5,000 kawai kake da shi, which is 25% kai kuma. Ka ajiye, ka ɗauka, ka je ka yi amfani, don muna so ka fitar da amfanin gonanka. Ka gane, Malam Umar? In kai haka, ka ga dai aikin abun gona kawai kai ko? To misali idan ya iya damuna ta ƙare, ya dama ya saba in yayi, don baya samun wannan maganin da meme, amfanin gonan ba ta samu baya tasiri, baya wuce buhu 5, 10, sai aka waye gari ya samu buhu 50, ya sayar, ya biya ma yaran shi kuɗin makaranta.
Baya tasiri, Lalle kuwa.
Ya sayar, ya ba ma wani ɗan shi jari, matakila mai so ya harkan sai da fetur. A ciki ya sayar, maybe ya iya ko da katifa ne da gado zai aurar da yar shi, ya yi mata ta tafi.
An samu ci gaba sosai.
Ya sayar, kai ɗin ya biya ka kuɗin da kuke so ku mayar wa mutumin nan.
Lalle. Lalle.
Sannan kuma ya iya yana riƙe da kuɗi a hannun shi, wanda shi yasa na ce maka akwai abun da in kai guda ɗaya zai lura da abubuwa da yawa.
So yanzu wannan misali ƙwaya ɗaya ne kawai.
Misali ɗaya. Harkan taimakawa mutane ba sai an ba su kuɗi ba, Malam Umar. Haɗari ne. To yanzu ka duba wannan program da gwamnatin nan ta yi na Anchor Borrowers, aka yi ta sake kuɗi a hannun mutane, ina kuɗi?
Ana zargin ma ba a ba ma asalin manoma.
A'a, musa ma an bayar, Malam Umar. Ai yanzu ko da kun ce ba, ko da an ce ba bayar ba, akwai wanda kuma sun karɓa. To ina kuɗin?
Babu.
Ina amfanin gonan?
Subhanallah.
Yau an wayi gari a ƙasar nan da duk policyn da gwamnatin nan ta yi yanzu akan agriculture, ana sayan shinkafa mudu 1,000.
Subhanallah. Honorable, bari mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake duba wasu daga cikin manufofi da kuma gyare-gyaren da kake fata idan aka zaɓe ka zaka kawo a wannan yanki. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar majalisar tarayya daga mazaɓar a Mayo Belwa, da Ganye da kuma Toungo a jihar Adamawa a majalisar tarayya, kuma a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya ta YPP. To za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci muna tattaunawa ne da Honorable Nuruddin Aliyu Hamayero, dan takarar majalisar tarayya daga wato mazaɓar Mayo Belwa da Ganye da kuma Toungo a jihar Adamawa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar YPP, wanda kuma yake baza mana a irin wato ƙalubale da kuma nasarorin da ake ganin cewa dimokuraɗiyya za ta iya samu a halin yanzu. Honorable, barkamu da dawa.
Barka, Malama.
To a kafin tafiya hutun rabin lokaci ka taɓo batutuwa daban-daban na shi kansa lalacewar dimokuraɗiyya da kuma irin gyaran da za a yi da kaucewa manyan alkawura da kake ganin sau da yawa wasu suna faɗa ne kawai, amma ba wai sun san cewa zama za su iya cikawa ba. To a matsayinka na kai mai yin doka wanda za ka je majalisa, ka kawo mana misali guda ɗaya kawai ta fannin noma. So baya ga noma, akwai wani arziki da kake ganin cewa in ka matsowa al'ummarka na waɗannan yankuna za a samu ci gaba?
Sosai sosai, Malam Umar.
To.
Da farko mu constituency mu, majalisar tarayya da muke mazaɓar tarayya da muke da shi, mu ne food basket na Adamawa State.
Mazaɓar tarayya, To, gaba ɗaya ƙwaryar abincin ma Kuna noma sosai.
Mu ne. Particularly wannan gefe can su ganyen. Ka gane? Sannan na biyu, muna cikin yanki na jihan wanda suke da deposit na mineral resources. Me suke ce da su?
Eh, ma'adinai.
Ma'adinai. Muna ciki. Sannan na uku, maganan da nake yi ko da yaushe, mu ɗin nan muna kan boda ne.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Da Cameroon kenan.
Yes. So maganan tanadi na arziki, ya kamata ce yanzu muna cikin yanki da suke da arziki sosai a jiya. Gaskiya kai, ko mu bar ma duk maganganun, ko agriculture kawai muka riƙe. Ai in ka ce in ka kawo magana harka ta noma, ai wasu kasan fa gaba ɗaya arzikin kasan gaba ɗaya ba arzikin gwamnatin fa arzikin noma ne.
arzikin gwamnatin ma don noma ne.
Amma me su, yana da transformational processes, akwai harka da ake juya harka ta noman. Yanzu za ka samu yankinmu gaba ɗaya, Malam Umar, da duk maganan noman da nake gaya maka, ba mu da industries.
Ba masana'antu.
Ba masana'antu. Yanzu misali, muna yin doya, doyan mu na cikin doyan da take da quality a Najeriya. Ka gane? Muna yin sugar cane.
Rake.
Rake kenan.
Eh, su ana samar da suga.
Ka gane? Raken mu, mu muke ma Savannah supply da. Ka gane?
Ai kaman kamfanin ma ya fara mutuwa.
Yes.
Ko
Ka gane? To amma yanzu kawai sai dai mu yi raken mu sha, doyan mu yi shi mu cinye haka. Ka gane? Kai dai yanzu inda a ce misali, yanzu bari in baka wani hanya na neman arziki. Allah ya kawo wannan abun, sai mu nemi, ina son faɗin magana na a ko ina nake, harka ta sana'a duk ai dan Najeriya na bari Najeriya tafi Amerika ya je ya zuba kuɗin shi hannun jari. Me yasa yake haka?
Don ya samu
Don ya samu labarin cewa a can in ya je akwai riba.
Oh, a
Ai da asara ake a wajen ba zai je ba. Dan Najeriya ya gudu, sai ka ji dan Najeriya ya gudu ya tafi Dubai, ya je ya shiga real estate.
Tabbas ya samu labari akwai riba.
Me yasa? Sabili da gwamnatin ta kawo tsarurruka masu kyau wanda zai tabbatar maka da in ka sa kuɗinka za a samu wani abu a ciki.
Akwai riba. To me yasa ba za mu yi kishin mu gyara namu?
To shine nake gaya maka. Yanzu mu ma misali zan taba maka gefen masana'antun nan na yanzu in muka yi doyan mu misali, a aka shuka doya, sai ku yi taɗi da ciyamomi na ƙananan hukumomi, Ku yi creating wani forum na misali ya ce Yam Farmers Association na constituency din.
ƙananan hukumomi.
Ka gane?
Kamar ƙungiyar manoma.
Ƙungiyar manoma doya na wajen da rogo, abubuwan ne da wanda ake gari da su. Sai ku nemi dama a zauna da masu arziki na yanki. Sai ku ce to doyan nan maimako mu dinga fitar da shi haka, a sai da shi a Enugu, a kai shi Lagos, a kai shi Kano, kai dai ana ta sai da shi kuma yana da yawa kuma yana da kyau, yana da gari. Sai mu ce to in ma za a sayar hakan, kar ya wuce kashi 20
wanda za a fitar waje.
Wanda za a fitar. Kashi 80 Kashi 80 din, masu kuɗin garin in ba su da shi, mu nemi wanda yake da arziki daga wani yanki mu tallata masa, ya zo ya buɗe kamfanin da za ta sarrafa doyan nan, a fitar da garin doya, a fitar da garin amala a jikin shi, dottin shi ma ana iya samun amfanin da za a yi da shi.
Za a sarrafa shi an. Har taki ma.
Har taki misali. Kaga kashi 100 na doyan in yayi yawa ne a asaran kashi 5. Sannan wannan abubuwan da za a yi zai ba wa mutane aiki, zai sa kuɗi a hannun mutane, zai rage talauci da zaman banza. Ka gane, Malam Umar?
Na.
Kuma ba doyan nan kawai ba ake da shi, ana da abubuwa da yawa. Ko wannan raken da na ce maka, ha, don Sabana ta kwanta, ai ba Sabana ne kawai take shuga Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Akwai
A wancan maganan doya da kai, dan nakan ga wasu paket daga Ghana ake kawo su, wanda da an sa ruwan zafi an dama sai ka ga sakwara.
Ka gani? Kawai An samu amala. Me laifi mu yi shi a ganye inda ake samun doya da jada ko tongo? Me laifin shi? Ai ba laifi, tunda muna Allah ya mana arzikin kasan, sai mu yi shi a wajen. In ka zo da motan ka yi loading pakeji da aka yi na garin doya, ka tafi da shi ka je ka sayar a Lagos.
Mun ba wa mutanen garin aiki.
Ba fargaban zai lalace.
Ba fargaban zai lalace. Sannan kuma mutanen garin, in kuna so ku sayi garin da sauƙi a gujen ku za ku saya. Kana iya, in dai baka son abubuwan da akwai wayanda suke da culture su ce maka ba za su ci abun da aka yi processing ba, mutumin ƙauye. To ba laifi, in ka noma doyan kana da tuba 100, ka ajiye 20 naka, sauran 80 ɗin ka mayar mana. Akwai 'yan kasuwa, Malam Umar, sai za su koma su saya, su ɗin ba za su fitar ba, a sarrafa shi a wajen, ya ba wa mutane aiki, kuɗi ya juya, ku gwamnatin wajen ƙaramar hukuman kun samu revenue, ka gane, kasuwa ta bunƙasa, kai dai abubuwa da yawa zai ta
Sai raken da kake magana.
Raken kuma, ko da Savannah yanzu ƙarfin su yaro ba kaman da ba. Ai ba kamar yadda na ce, ba su kaɗai suke shuga ba. BUA ba suna shuga ba?
A sosai. Dangote ma na yi.
Yana da plant Adamawa State ne? Ai bai da shi.
Babu.
Muna iya ai sai a kawo kamfanin da za ta sarrafa sugarcane ɗin, ba wai na fitar da shugan a wajen ba, amma a fitar da concentrate ɗin, dusan raken da ake zuwa a mai da shi ya koma shugan.
Maimakon a yi ta sha kawai.
Maimakon a yi ta sha kawai, iya wanda za ku iya kusha kusha. Amma shi wanda zai zo yi noman rake don neman kuɗi, ya san idan raken shi ta nuna, an kawo kamfanin da za ta kwashi raken nan, masu sha suna sha, ba za a hana ba, amma mafi yawan raken za a ɗauka a mayar ma kamfanin nan su sarrafa abun, su fitar da concentrate na shuga ɗin wanda za ku ɗauke shi, kamfani za su iya su zo har gujin ku su zo su saya su tafi da shi. Su je su fitar da shugan su, ba sai an zo an ɗauki abun kuma kun sake fitar da arziki a ciki.
To yanzu wani rubu yanda kuke ta fitar da kyawawan manufofi haka ga al'ummar ku, ya kuke fama da su asalin wato wanda suke kan madafun iko na manyan jam'iyyu kamar PDP, da a jihar ka dai PDP ce take mulkin jihar? A wasu jihohi muna ganin irin kama karya da ake ta cewa ana musgunawa jam'iyyun adawa a wajen murkushe su kafin su kai ga nasara. Ko a ɓangaren kuwa Adamawa za a ce babu wannan?
To ni dai ina son gaya maka, in ma mutum na da niyyar murkushe mu ne, ya yi latti. Gaskiya ya yi latti, sabili da kasan, yes, muna gani, Malam Umar, yanzu misali akwai abin da ke gudu, za ka yi ta karantawa paper. Shi gwamna mai na kan kujera yana hana amfani da misali wuraren tarurruka na party masauran.
wuraren taruka, Ai na jiha ne ma za a ce.
Na jiha.
Yana hana sauran
yana hana sauran jam'iyyu. To kaga ni da na yi ta karanta wannan abun, har yau da safe na karanta cewa wani babba diga fatin APC ya ɗauki filin shi ya bayar don a yi taron, tun da shi gwamna mai zama ya hana. To in ka duba irin wannan duka, in dai har mun girma a demokaradiyya, Malam Umar, ba ya kamata mun wuce wannan abun yanzu. Da Turanci za mu ce pettiness, ban san yanzu zan ce maka da Hausa ba. Ka gane, waɗannan ƙananan abubuwan ya kamata ce in kai gwamna ne ko kai shugaban ƙasa, ka fi ƙarfin wannan abun, sabili da kai ɗin nan zaman mutane kake, ba zaman kanka ba. Sannan kuma wannan arzikin ba wai arzikinka ba ne, sabili da yau in ka kare zaman kujerar nan, baka isa ka ɗauki wannan abun ka tafi da shi ba. Ka san cewa wannan abun na ƙasa ne, so za ka bari. So me amfani ka?
To wannan ya nuna kun fara zama barazana kenan.
Sosai. Kuma in har da gaske kai ɗin nan ka yi abun da ya kamata, to ba to ba za ka ji tsoron wani don ya zo ya yi Ya tallata kanshi ba, sabili da kai aikinka zai tallata ka.
ka tsoron ya tallata. Gaskiya ne.
To amma da zaran akwai cuta, to akwai tsoro kuma. Don kana gani wanda kake cutar da su, idan kai sake ka dan bar hanya, Wani zai zo ya bata maka al'amari, kuma mutanen nan za su sake ka.
za su shiga.
Ka gane? So ni a gaskiya idan na ga abubuwan nan na faruwa, ni dai tsakani da Allah zan gaya maka ba wanda ya hana ni, sabila da kaga na je na yi abin nan, me ake ce da shi, na yi flag off ɗina, kaddamarwa na A karamar hukuma ta na yi.
Duka rangadin yaƙin neman Kaddamarwa.
Kuma sauran local government, ƙananan hukumomi sun zo su uku, muka haɗu a wajen muka yi, ba wanda ya hana mu, kuma ya yi kyau, alhamdulillah.
To, masha
To amma mu a matsayinmu na masu ganin demokradiyya ta tsaya kuma a yi ta tsari mai kyau, ba za mu ga wannan abun mu yi shiru ba, Malam Umar.
Sabil da gani a yi shiru shi yake kawo barna. Amma da zaran ka san cewa in kai wannan abun za a yi magana, to wani lokaci za ka ja. To gaskiya mu muna tura saƙonmu, mun yi ta turawa ta gidan rediyo, ba mu sani ba wasu sun yada. Mun ce gaskiya wannan gwamnan ya yi taka tsantsan, sabili da wannan ba halin demokradiyya ba ne. Musamman shi yana nan kamar ɗa ne a demokarasi.
Kamar ya?
Ya girma, ba wai kawai kwasam aka kawo shi ya tsaya gwamna ya ci ba. Ya girma, yana da experience na demokradiyya. Ya yi member House of Assembly na shekara da shekaru, ya zo ya yi speaker, ya kakakin majalisan.
kakakin
Ka gane? Daga wajen ya kare, suka cire gwamna, shi acting governor ya dawo yanzu ya tsaya takara ya ce. Ai ya kamata a ce in akwai ilimin demokradiyya, wannan bai kamata a same shi da illa ba.
Ya sani.
Amma ka zo kuma wai don kaddamar da abu ka ce wai zaka hana mutane su yi, to me kake karantar da mutane? Ai baka kyauta ba in kai haka.
To, lallai.
So gaskiya ka sake jikinka, ka yi wa mutane aiki, ka bar wasu masu shigo, shine demokradiyya. Kai da an danne kada za ka zo?
Lallai kuwa.
Ai ba za ka zo ba. So ka bari don demokradiyya ta girma dole ne, kuma shine beauty din, shine shine kwalliyar demokrasi, Malam Umar. Kana yi ana zargin ka, ana zagin ka ta nan, ana har abun yayi kyau. Shine kwalliyan. Ha, yanzu in ba demokradiyya ba, me ya kawo magana the right to abun nan, freedom of speech and expression ɗin nan? Ka gane, a mulkin soja ana yi ne?
Ba a yi.
Shine kulliyan ka fito ka tofa albarkacin bakinka, kuma ya zamana kana da protection cewa ba za a, in dai har baka yi abin da ya taka abun nan ba.
Dikri ne. doka
So gaskiya mu da muka ga yana wannan abun, muka ji yayi, mun nema mu ja kunnen shi ta gidajen rediyo a gaya masa wannan abun ba daidai ba, don haka ya bari, ya sake jikin shi ya yi. In haƙƙi ne na mutanen Adamawa su duba waye ya kamata su zaba. In shi suka zaɓe shi, ba laifi, ya ci gaba da abun da yake, ya nuna cewa ya yi musu alheri.
Shikenan.
In kuma suka cire shi, kamar yadda shi ma ya cire wanda yake zaune ya tafi, to shi ma ya ka cire shi, dole mika kujerar na ya tafi, don ba nashi ba ne.
To amma yanzu tun da ka zo wannan gaba, bari in maka wata tambaya. Shin dan takararka na jam'iyyar YPP na gwamna, ka natsu cewa zai iya kai labari, ko akwai wani shiri da kake yi na ka goya wa wani da ka tabbata kamar zai samu nasara, muƙaddara dai cikin PDP shi gwamna Fintiri da kuma APC wannan sanata Aisha Binani?
To, ni yanda na so na zo na ga demokuraɗiyyar take a Najeriya, kuma yanda na ga illan da aka yi ta samu na maganan a zo a ce PDP sak, APC sak, wannan sak ɗin ta yi mana illa sosai.
Sak. Baka yarda da shi ba.
Ta kai mahaukaci National Assembly, ta kai ba a tarkacin da bata kawo mana siyasa ba.
Ta kai jahilai ma.
Ta kai jahilai. Shine kuma shigar da mu matsalan da muke ciki yanzu. Don haka ni Nuruddin da kuma duk wanda zai ji mini, ba za mu yi YPP sak ba. Ni ba zan yi ba. Kuma ba na tsoron faɗan haka. Ba zan yi YPP sak ba. Amma maganan zaɓen wanda zan yi, ina sabili da kaga in akwai abin da ya faru a ƙasan nan wanda ya zama alheri ga mutane, shine wannan lokacin da gwamnati ta bayar, INEC, daga lokacin da aka kare primaries zuwa yanzu, don kowane ɗan takara yi ta faɗan abubuwan da zai yi.
primaries ya nuna
So wasu ana ta samun tonon asiri. Ka gane? Kuma ni ina jan hankalin talaka ya sa kunnen shi a ƙasa. Ka dinga sauraro, ku dinga sauraren mu, mu da muke cewa za mu wakilce.
Ta nan za ku tantance.
Sabili da Allah da ikon shi, because ni ina fatan 2023 ɗin nan, in Allah yadda zai zama na sauyi da zai zama alheri a Najeriya. So kuma talaka in dai ya sa kunnen shi a ƙasa, akwai sauraron da za ka yi wa mutum wanda Allah sai ya haɗa ka da shi, sabili da shi mutumin kirki ne, sai ka bar maganan party ka je ka yi shi.
Haka ne.
So haka mu ba mu shirya yin YPP sak ba. Don haka gwamnan mu muna masa, muna ganin shi, muna sauraron shi. Idan muka ga yana da niyya masu kyau, za mu zaɓe shi ranar zaɓe. Idan muka ga maganganun shi da kuma aƙidan da ya ɗauka ba na alheri ba ne, lallai lallai ya sani ranar zaɓe yana gani za mu zaɓi wani. Haka kuma sauran gwamnoni, Yan takarkarin da suke PDP, APC ko NNPP ko SDP, ai ba wai party biyun nan kawai ba ne. Akwai ADC Adamawa State, yana da ƙarfi. Akwai SDP, yana da ƙarfi. Akwai NNPP, shi ma yana da ƙarfi. So akwai ƙananan party masu ƙarfin Adama, akwai Labour Party, su ma suna da ƙarfi. So ka daina ma ganin wai PDP da APC, anything Can happen.
can happen.
So kaga mu muna sauraren su ne. Duk wanda muka ga yana da aƙida na yi ma mutanen Adamawa State alheri, ranar zaɓe shi za mu samu mu. Kuma in Allah ya sa mu muka ci zaɓe, ya tabbatar da local government huɗu nan za mu bashi, ko shi waye ne.
Amma yanzu ba ku tantance.
Amma yanzu ba mu tantance ba, sabil da in muka yi saurin tantancewa, wallahi ba mu sani ba, watakila ba mutumin kirki ba ne, mu ne kawai muka yi masa shigar sauri. So gara mu bashi lokacin da Allah ya bashi Mu saurare shi har zuwa ƙarshe.
a hankali.
In muka ji maganganu sun tsaya daidai, to lallai lallai ba ma bukatan kuɗi a hannun shi, ba komai. Allah da ranar zaɓe za mu gaya mutane mu su yi shi.
To lokaci yana hararan mu, Honorable, amma bari mu ji, kawo yanzu ka samu natsuwa a ranka na cewa za ka iya kada wannan ɗan majalisa da ke kan mulki a yanzu? Ban sani ba ko daga PDP yake ko daga APC yake, ko har yanzu akwai sauran fargaba tare da
Ai Malam Umar, ka sa ranka inuwa, shi kan ma ba zai dawo ba.
Oh, shi baya cikin masu takara.
Yanzu Faɗan mu ga fili ne ga doki.
Ta duk ƙasa kuke.
Dukkan mu ƙasa muke, babu APC. APC na nan gashi nan dai. PDP shi ma yana nan, suna dai harkokinsu, amma a tafiyan da muka, a yanda muka koro su yanzu, muna fatan da rai da lafiya, ba ma wai kunne za mu irin tafiyan nasara irin na kunnen dokin nan ba. Nasara tazara za mu yi musu mai kyau, Malam Umar.
Tazara ne mai
So
Amma ya aka yi shi wannan ba zai shiga takara din ba? Kamar ka taɓa yin wannan magana amma na mance.
gaskiya ina Ya nemi kujeran gwamna. Sai kuma bai nemi To ka san wannan local arrangement da ake, ban sani ko shi bai yi ba.
Bai tsaya ya ne.
Amma akwai yawanci za ka gani suna yin haka.
Wasu su ce a riƙe musu nan.
Su ce a riƙe musu nan. To ko kuma watakila wanda ya masa riƙon ma ya faɗi, to ban sani ba, amma dai shi dai bai samu na gwamnan ba.
Gwamna ba, bai samu wannan ba Kuma.
Bai samu ba. Amma dai yana APC, shi kuma yana taya shugaban kasa abin nan na APC aiki sosai.
Bola Tinubu. To ai ya faru ma da wannan shugaban majalisar dattawa shi ma, Sanata Ahmad Lawan, kamar irinsa ne kenan.
wanda ya faru, Sosai. Ai kaga shine gyaran da muke samu a demokradiyya din, a samu wannan juye-juyen da muke ta nema wanda zai kawo canji.
Ya je
Yanzu kaga faɗan nan da aka yi ta yi tsakanin Macina da Ahmed Lawan, wanda har finally na ji INEC sun ce ba kuje an bar mashi Macina.
An ba wa Macina.
Ka gani, wannan ya nuna ana kawai dai the rate at which muke girman is not commendable, looking at mun ci shekara 24.
Demokradiyya Wato ci gaban ba da sauri
Ci gaban ba wai ba a yi ba kwata-kwata, ana yi, Malam Umar.
Amma ya karanci.
Amma ya yi karanci, sabil da bai kamata ba a ce yanzu an yi demokradiyya shekara 24, wani gwamnan fa, wasu fa jiyan fa, Malam Umar, ba su san development na a kome ba. Kawai kowane gwamna in ya zo ya raba kuɗi, ya ɗauki nashi ya tafi.
Shikenan.
Shi kenan, shine tsarin, ya azurta yaran shi, ya sayi gidaje manya-manya. Ka duba kwanan nan lokacin da ake magana naira redesign ɗin nan, na karanta a paper EFCC suna magana wani gwamna, sitting gwamna a Nigeria na kan kujera, ya zo ya sayi gidaje manya-manya a garin nan tsakani Asokoro da Maitama, wanda ya kama 2 point something billion naira. Ka gani, is because an made this demokradiyya abin neman kuɗi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Honorable, muna godiya da wannan gudumawa da ka ba mu, kuma muna fatan nan gaba za ka sake amsa goron gayyata ka shigo domin sake ci gaba da shimfiɗa manufofi da wato shirye-shirye na tunkara wannan babban zaɓe na 2023.
In Allah
Muna maka fatan alkhairi.
Na gode.
To madalla. A masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa daga farko har ƙarshe, kuma na tabbata kun ilmantu, kun kuma faɗakartu, kun kuma wato nishaɗantu ma ta wani ɓangare. Kamar yadda Bahaushe kan ce, idan kunne ya ji to ana fatan jiki ya tsira. Da fatan za a yi amfani da wasu kalamansa domin yin gyara a cikin wato wannan farfajiya ta dimokuraɗiyya da muke kanta.
Wato a madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Nuruddin Aliyu Hamayero, ɗan takarar majalisar tarayya a inuwar jam'iyyar YPP daga jihar Adamawa a mazaɓar Mayo Belwa, Jada, Ganye da kuma Tongo, a madadin sauran ma'aikatanmu da suka naɗi wannan shiri, musamman Hassan Suleiman, wanda kuma Idris ya sada mu da ku har kuka ga wato shirin kamar yadda ya zo muku kai tsaye a halin yanzu. Ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.